Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri naku na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Babban Goro wallafar Sumayya Abdulkadir. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Marwa ta lura da cewa wayar Safa na neman agaji, amma idan ta ɗaga ta ga mai kiran sai ta mayar ta aje. Don haka ta shammace ta, wayar na sake fara kuka ta yi ta ɗauke, sai ta ga suna Lamido. Kafin Safa ta ƙwace, ta amsa da ingantacciyar sallama. Daga can ɓangaren Nasir, murya a tausashe yake cewa, "Na roƙe ki da Allah kada ki kashe min waya, Dr. Safa. Ya kike so na yi da raina? Idan jan aji ne hakan, wallahi na janyo, idan kuma kunya ce, to wallahi ba na santa." Dariya ce ta kama Marwa, ta toshe baki tana ta yi, sanan ta ce, "Dan baka san yadda na kasa barci ba ne saboda tunaninka, ko barcin na yi mafarkinka nake yi, zuciyata kai kaɗai ta amincewa. Ina da yin shawara ne ka yi haƙuri ka ƙara min lokaci." Safa ta kai mata duka ta fusge wayar tana cewa, "Ke kam an yi muguwa, kin zubar min mutunci ga mutumin da baki san ko wane ne ba." Ta faɗa cikin halin dafe kai da hannuwa bibbiyu. Marwa dai dariya take yi ta ce, "Ko ma wane ne, he is a lucky guy. Tunda har aka yi seven numbers sa, ni dai kam ina bayansa 100%. What a sweet voice." Safari dan haushi bata tanka mata ba, tana har hada kalaman da za ta yi masa rantsuwa da su kan ba ita ce ta amsa masa waya ba, don haka baran-baran suka kwanta. Hirar bata kare yadda suka faro ta tun farko ba, to a nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Dan yanzu ta kwana tana rantsuwa ba zai yarda cewa ba ita ce ta amsa wayar ba, kasancewar hatta muryar iri ɗaya ce, ta yi mata Allah ya isa ya fi sau 50. Marwa ta ce, "Daman ai ya isa mana, da isarsa da buwayarsa yake haɗa zukata su zama ɗaya. Wannan bawan Allah ta ko'ina ya yi a rayuwa duk da ban gan shi ba. Don koya Imam ba zai fi shi daɗin murya ba." Ta ɗau filanta ta dinga mamaka mata. Duk da tsinin cikinta kuwa, ta yi ɗakin Mami da gudu tana ba ta labari. Mami ba ta yi mamaki ba, take gaya mata sauye-sauyen da suka gani ita da Shahida daga Safa ɗin kwanaki 2. Zuciyarsu ta yi haske. Ta ce, "Idan Allah ya yarda shi wannan za a je da shi, na ga alama, don ya samu karɓuwar da babu wanda ya taɓa samunta. Ki ci gaba da taya na addu'a a kanta, Allah ya tabbatar da alkhairi a kan lamarin. Dan ne yanzu sauran burina a duniya in ga Safa a ɗakin mijinta kamar ki, tana haifar 'ya'ya kamar kowace 'ya mace." Nan ta soma share hawaye tana faɗin, "Allah ka ji gandadi." Sai suka koma sharɓewa ita da Usainarta. Karfe 9 na safiyar washe gari, Idi mai gadi ya danna ƙararrawar shigowa falo. A lokacin duk suna bisa tebur suna kalaci, har Zahardin wanda ke ta kai lomar alkubus da taushe. Dadi na cinyar Safa tana bashi nasa breakfast ɗin, tana jiran su gama ne su wuce Zaria sannan ta wuce office. Zahardin ne yake tambayar Mami cewa, "Amma Mami, kamfanin biredi suke gasa alkubus ko?" Ta yi murmushi a nutsanta ta ce, "A'a, kamfanin Shell ne." Sai a lokacin ya gane katobarar da ya yi, ya kama kai ya ce, "Mami, ba fasanti nake yi ba, tambaya ce kawai." Sai Safa ta ɗauko kwalin tishu ta kara masa a baya, ta ce, "Bari mu sa wa abban Daɗi waigi." Gaba ɗaya aka sa dariya, shi ma dai sai da ya murmusa yana girgiza kai, ya ce, "Marwa, girki sai arewa." Marwa ta soma taka yatsan kafarsa da ke kusa da tata ta ce, "Abban Daɗi, kafafuna sun fara kumbura, yau ka manta ba ka yi masajin nasu ba." Nan da nan ko ya ruɗe ya yi ƙasan tebur ya kama kafar yana faɗin, "Mu gani." Kunya ce ta kama Mami da Safa, sai kowa ya soma ƙoƙarin neman hanyar guduwa, sai kuma suka jiyo ƙararrawar Idi na Mami ta yi ƙofa, Safa kuma ɗauke da Daɗi suka yi sama. Mami ta buɗe ƙofar tana cewa, "Ya aka yi ne Idi da sassafen nan?" Ya ce, "Ki yi haƙuri Mami, wallahi baƙo ne na alfarma, shugaban EFCC ne Lamido Taraba, wai ya zo wajen dakta ne." Marwa ta yi tsalam ta miƙe, ta ma manta da nauyin cikinta. "Mami, nake jin mutumin jiya ne fa. Maza Idi, je ka buɗe masa guest room, ina zuwa, bari in turo ta." Rawar jikinta bisa al'amarin ya bai wa su Mami tausayi, hakan ne zai nuna maka matuƙar damuwarta akan yar uwar tata ta yi aure. Zahardin ya je fok ya miƙe, ya ce, "Bar na shigo da shi Mami." Ta ce, "Da kuwa ka kyauta." Shahida kuwa kumburi ta hawi don ba ta son kowa da Safa a duniya sai ɗan uwanta. To amma bata ga laifin kowa ba a cikin lamarin da murnarsu da rawar jikin da suke a kan Lamiɗan. Tunda ita ma ba za ta yarda Safa ta yi ta jiran tsammanin warabbuka ba. Lokacin da Safa ta shiga ɗakin tana bayan gida tana wanka.
Ta gane hakan ne ta ƙarar ruwan da ta ji, kawai ta buɗe wardrobe ɗin jikin bangon da ke ɗakin, ta ɗauko wata tsaleliyar doguwar riga ruwan makuba da mayafinta. Ta feshe su da turare ta ajiye a kan gado. Daidai lokacin da Safa ta fito daga ban ɗakin tana ɗaure da towel iya cinyoyinta. A rayuwarta ba ta makeup kwata-kwata, sai dai ta shafa lotion wanda ta tabbatar zai ƙara mata taushin fata kawai, ba wanda zai ƙara mata haske ko ƙanƙani ba. Babban sirrin kwalliyar Dr. Safa shine turarurrukan da take sanyawa a jikinta sako da sako, masu sanyin kamshi wanda ba za ka so ta matsa daga kusa da kai ba. Ta tsaya tana kallon yar uwar tata tana faɗin, "Ke lafiya kike fiddo min kaya haka? Ce miki nayi kwalliya zan yi, ofis fa zan je." Ta ce, "Ki saka dai kawai, mami ce ta ce na fiddo miki don kar a ɓata lokaci, baƙi muka yi." Cikin takaici ta ce, "Amma kin san ranar aiki ce ko? Ina ruwana da wasu baƙi?" Ta ce, "Ai wajen ki suka zo." "Wajena?" Sai kuma ta yi shiru kawai. Ta karɓi rigar ta sanya, ta rufe tulin gashin kanta da ɗan kwalin rigar suka fito. Marwa bata sake ta ba, haka ta yi ta janta har ƙofar ɗakin baƙi. Wani ƙamshi ne da ta sani a kwanakin nan ya doki hancinta a lokacin da suka isa ƙofar ɗakin baƙin, amma ta kasa tuno inda ta san ƙamshin. Sai da Marwa ta yaye labulan idan ta yi arba da ɗan Abdulkarim Numan, wanda ta kwana ta kuma waye gari zuciyarta cike tab da soyayyarsa mara misali. Ko idan ta nake mata gizo, anya shi ne? Kada dai da asuba ya ɗauko hanya saboda maganganun da Marwa ta faɗa masa a waya. To idan shi ne, ya aka ya san gidansu? Haka ta yi ta tambayar kanta. Wane ne bai san ɗan ƙasa a Kaduna ba? Balle har sanin gidansa ya gagara. Kallonsa kawai take cike da mamaki da wani irin daɗi a ranta. Sai dai kuma ga dukkan alamu ba cikin nutsuwarsa yake ba, bayan rashin barcin da ya kumbura masa manyan idanuwansa, ya bambanta da ɗan gayen nan na kwanaki 2 da suka wuce, domin ya bar lallausar kasumbar ta cika gefen fuskarsa, fuskarsa ta fada sosai, jeans ne da farar t-shirt kawai a jikinsa, sumar kansa ta kanannaɗe, alamar yau ko ruwa bata gani ba, ballantana a taje ta. Sai hakan ya mai da shi tamkar Balaraban Madina. Daga kai yayi a hankali yana kallon 'ya'yan ɗan ƙasan da ya daɗe yana jin labari, fara da baƙa 'yan biyu, waɗanda sam ba sa kama da juna, kowace da irin kyanta da irin kwarjininta da irin ƙasaitarta da manyan kwalayen zuzzurfar ilimin boko. Ɗaya da tsohon ciki, ɗaya single. Yarinyar farko da ta taɓa hana shi barci a rayuwarsa, ta hana shi zuwa ofis, ta mantar da shi yi wa Dija sallama, ya kamo hanya shi da direba da duku-dukun asubahi ko escort babu. "Barka da zuwa," Marwa ta faɗa tana murmushi. A hankali ya ɗago, "Barka dai. Idan na faɗa daidai, ina tare ne da Mrs. Engineer Zahardin Maitama kuma Husainar Muko? Idan ban ɓata ba, ke ce kika amsa waya ta daren jiya, don na tabbata in dan wannan daktan ce ba ni da wannan matsayin." Ya faɗa yana nuna Safa da bakinsa. Dariya ta yi ta ja hannun Safa har kujerar da ke kallonsa ta ce, "A'a, Safa ce da kanta." Shi ma ya ce, "Ba zan yarda da ke ba." Shigowar Zahardin ta sa suka katse jayayyar. Hannu suka sake yi shi da Lamido, ya ce, "Za mu wuce Zaria yanzu, wish you all the best, my brother, Allah ya kai ku lafiya," in ji Lamido. Suka yi musayan complimentary card, ya ja hannun matarsa suka tafi. Takun tafiyar ma kamar ya yi mata saboda tsabar kulawa, daga shi har Safa ɗin suka bi su da kallo, ko kai ka gansu sai sun baka sha'awa. What a loving couple, in ji Lamido da zuciyarsa ta kasa ɓoye sha'awar da suka bashi. Ya maida dubansa ga Safa wadda ke zaune kamar an dasa ta saboda tunanin kunyar da Marwa ta bata. Wani bayani za ta yi masa yarda da cewa ba ita ce ta faɗa ba, ba ita ce ta amsa wayar ba, bayan sautin su iri ɗaya ne? Ya sako daga kujerarsa ya tsuguna a gabanta tamkar ya kwantar da kai a kafafuwanta, amma bai yi hakan ba. Maimakon hakan durƙuso ya yi sosai kamar bawa a gaban uwar gijiyarsa. "Barka da safiya, amaryar Abdulkadir Nasir. A yau ga durƙushe a gabanki a gidanku, roƙonki nake da ƙoƙon barata a hannu. Don Allah ina son ki aure ni, zan samu, Dr. Safa? Ba dan na isa ba, ba dan ina son na nuna isar hakan ba, sai dan so da ƙauna na gaskiya wanda babu sarki a cikinta. Sunana Nasir Abdulkarim, a gida ana kira na Lamido. Ni mutumin Taraba ne, iyaye da ƙanne, ni ne ɗa na farko a gidanmu kuma ma'aikaci ne. Matata Dija ƙanwace a gare ni, domin ɗiya ce ga ƙanwar mahaifiyata. Muna da yara biyu duk maza. Shin zan samu karɓuwa? Aure ko gobe ne a ɗaura shi. Ba samartaka na zo ba, neman aure na zo na sau da ƙauna. Idan har an yi dukkan wani binciken da ya kamata a kaina, za ki karɓe ni, Safa?"
Sai kuma kalmar ta ƙare masa, domin wannan muskilar bata ce da shi komai ba. To shikenan Dr. Safa, wallahi idan baki buɗe baki kin amsa min yau ba, na haƙura da ke, idan na tafi ba zan sake dawowa ba. Idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir a lokacin da yake wannan furucin. Ta tabbatar da gaske yake, mugun faɗuwa gabanta yake yi, tsigogin jikinta ke tashi da azababbiyar soyayya, amma bakinta ya kasa furtawa. Miƙewa ya zura hannuwansa aljihun bayan wandonsa, ya fiddo wayarsa da ke ƙara ya amsa. Kinga, ba na son kwarmato, ni yaro ne da zan bata Abuja ko yaya, yanzu haka ma ni ina Kaduna, amma a yau zan dawo, ba kwana zan yi ba insha Allah. Bai saurari komai ba ya kashe wayar ya tasamma ƙofa, ya bar ta daskare cikin kujera ta rasa abin da yake mata daɗi. Juyowa yayi yana mata wani irin kallo wanda ya samu damar yin sa kai tsaye cikin ƙwayar idanuwanta. Ita ce ta yi hoɓɓasar rusunar da idanuwanta domin sun zama masu rauni a cikin nasa. Ya kaɗa kai sai kuma ya yi wani lallausan murmushi ya sa kai ya fita. Ji ta yi kamar ta bi shi ta kamo shi ko ta samu sassaucin soyayyar da ta yi mata da baibayi, baki ya kasa furta ta. Wani zubin muskilancinta ita kanta yana burge ta, amma yanzu ta yarda wani lokacin yana cutar da ita. Ta tuno kalamansa, idan na tafi ba zan sake dawowa ba, ai sai ta yi hanzarin miƙewa ta haɗa da sauri-sauri gudu-gudu don ta cin masa. Wayyo, sai ƙurar mota kawai ta tarar. Sun fice daga harabar gidansu, ji ta yi kamar ta yi ihu ta ce wayyo Allah na, ko kuma ta sheƙa da gudu ta kirawo shi. Duka cikin biyun babu na zaɓa. Abin nufi idan ta yi na farkon, ko da cikin hayyacinta take kamar yadda ta tabbatar, za a liƙa mata hauka ne. Na biyun kuma ƙarshen zubewar ajin ɗiya mace kenan, musamman da yake ba shi kaɗai ba ne. Sai ta yi cikin gida da sassarfa, ta ɗauki wayarta don ta kira shi. Nan ma ta ga duka cikin zubewar aji ne, don haka ta ajiye wayar gefe a kasalance da rashin sauran idea. Banda suyar zuci da ciwon ɗan yatsa, babu abin da take yi. Abu na gaba da ya zo ranta shine ta kira Marwa, tunda da alamar shirya tsakaninsu, ta gaya mata komai. Sai kuma ta tuno ɓaramɓarama irin ta Marwa, za ta yi sulhun ne beyond the limit, sai kawai ta haƙura. Kwana ɗaya, biyu har uku babu Nasir, babu wayarsa. Bata fasa komai na hidimar rayuwarta ba, amma faramewa take yi a tsaye, zazzaɓi take a tafe, wuni take haɗiyar paracetamol, amma kuzari da karsashinta babu shi. Da aka kwana 7 bata ji daga Nasir ɗin ba, gaba ɗaya sai ta sukurkuce a ɗaka, ta bar zuwa ofis don gudun kada ta tura wani haƙori a maƙogaro tun da ba ta da lissafi. A rana ta 9 sai ga Dr. Safa, Dr. Garba ya ɗaura mata ƙarin ruwa ofishinta saboda rashin cin abinci, kuma ba ta so mami ta sani, shi yasa ta zo ofis ya saka mata. Washe gari ma haka, amma a rana ta 3 Dr. Garba ya ce ba zai ƙara saka mata ba. Sai dai ya gaya wa mami ta daina cin abinci, sai dai ta yi ƙarin ruwa. Ta san shi sarai, mutumin mami ne, kuma a haife ya haifi sa'arta, duk da kasancewarsa a ƙarƙashinta kamar yaya yake a gare ta. Safa ta yi kuka har ta gode Allah. A rana ta 10 da Nasir bai neme ta ba, ta ce ni kuma haka Allah ya kaddaro min a rayuwa, sakacina da muskilanci na ke korar waɗanda nake so, duk wanda nake so ba na samun su, sai dai su bar ni da ƙunar zuci bayan sun kimsa min soyayyar su. Na so Zaharaddin na rasa, na so Imam shi ma na rasa shi, yanzu kuma ga Lamido shi ma na rasa shi. Wanda nake da hope mai kyau a kansa ya koya wa zuciyata yadda za ta so shi, sannan ya gudu ya bar ni. Yaya zan yi da ɗanbin soyayyarsa da ta kankane zuciyata? Tun mami na zuba ido ta ji wata magana muhimmiya akan Lamido Nasir har ta haƙura. Abin da ta kawo a ranta gaskiya ne, wato muskilancin Safa ya kore shi. Don ta ji komai a bakin Marwa da dalilin da ya sa ma har ya taso ya tako da asuba ya zo gidan nasu. Wato daɗin kalaman da ta gaya masa a waya a zuwan Safa ce, ta ƙare da cewa wallahi na tabbatar tana son Samami sanda bata yi wa Zaharaddin ba, amma ba za ta iya furtawa ba ko ta nuna alama, ba kowa ne zai iya fahimtar Safa ba, don haka ne masu santa ke tafiya su barta. Saboda su a ganin su wulakanci ne da rashin so, muskilancinta da zurfin cikinta ya zarce misali. Amma ki bar komai a hannuna, tunda Zaharaddin yana da nambar wayarsa. Mami ta ce, ni ma ban goyi bayan ki neme shi ba, ki zuba musu ido kawai, in har yana son ta saboda Allah, na tabbatar zai dawo komai daren daɗewa. Sai Marwa ta ga hangen mahaifiyarsu gaskiya ne. Mami ta mai da kanta kawai ga Safa, ta koma janta a jiki, da yawan zama tare da ita, da son ta ji abin da ya kori Nasir Lamido. Daman dai ita ba wai son wannan aikin asibitin da take zuwa take yi ba, don haka bata takura mata sai ta koma ba.
Aure take so ta yi don yana gaba da komai, don haka ta ɗora komai akan Dr. Garba, wanda shi ma tsohon likitan haƙori ne. Ita kuma ta ji da ‘'yarta, wanda ta tabbata soyayya ce ke ɗawainiya da ita, wane soyayyar da aka yi wa Zahardin? Kamar kullum, to yau ma haka ta yi sallama ɗakin Safa, hannunta riƙe da plate shaƙe da nunannen inibi jawar da shi, da tufa ita ma ɓula-ɓula jawar da ita. Gefen gado ta zauna a yayin da Safa ke kwance da carbin ɗan yatsa makale a yatsanta na dama tana ta istighfari, don tana ganin alhakin Imam ne duk ya jawo mata al'amarin da ke faruwa da ita. Mami ta zauna bakin gadon ta ajiye mata farantin akan ɗan ƙaramin teburin gilashin da ke gefe. Safa ta muskuta ta miƙe zaune ta ce, "Mami, ko na ci babu ɗanɗano a bakina." Mami ta ce, "Hakan za ki daure ki ci, magana za mu yi mai muhimmanci, amma sai kin cinye gaba ɗaya kayan itacen nan tukunna." Ta ɗan fiddo jemammin idanuwanta ta ce, "Duka mami, ina laifin kwata?" Mami ta girgiza kai ta ce, "To ci rabi." Ta hau ɗurawa tana zub da ƙwallo, idanuwanta na rai na rai kamar za ta saki kuka. Sai ta ciyar da mami ta gamsu sannan ta ƙyale ta. Ita kanta sai ta ji daɗin bakinta da kuma cikinta. Ta ji ɗanɗanon harshenta ya dawo. Sai ta miƙa hannu cikin firij ɗinta na bakin gado, ta ɗauko madarar Hollandia ta cika tumbinta da ita. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta ji ta dawo hayyacinta, idanuwanta sun buɗe sosai. Ta yi murmushi ta ce, "Mami, Allah ya bar minki." Murmushi mami ta yi ita ma ta ce, "Idan ke kina addu'ar Allah ya bar miki ni ba kya yi min fatan Allah ya bar min ku marayu na huɗu sanyin idaniyata?" A'a, murmushi ta yi ta ce, "Idan ke kina addu'ar Allah ya bar miki ni ba kya yi min fatan Allah ya bar min ku marayu na kuku huɗu sanyin idaniyata? Ke so kike yi ma ki tafi lahira ki bar ni da kewa tun ban ga 'ya'yanki ba." Ta share idanta da gefen mayafinta, amma hawayen ba su bar ambaliya ba. Ƙololuwar tashin hankali Safa ta yi. Ta yi azamar rungume mahaifiyarta ta ce, "Mami, me na yi miki dan Allah?" Ta ce, "Menene ma baki yi min ba? Kina son kashe kanki ta hanyar tunani, damuwa da rashin cin abinci? Allah ya baki miji na arziki kin kore shi? Haba Safa, so kike yi ki tsufa baki yi aure ba? Menene laifin Abdulkarim Nasir? Wani irin miji kuma kike hari bayan shi? Kada ki ce min har yanzu jiran Imam kike yi, to wallahi zan fita sabgarki idan baki tsaida mijin aure ba. Saboda ke ne har yanzu ban yi aure ba. Dan ba zan iya tafiya gidan auren wani in barki a cikin gidana ba. Me kika yi wa Nasir? Ki gaya min gaskiya. Me kika yi masa ya janye neman aurenki?" Kuka take yi sosai. Ta ce, "Ni mami wallahi ban kore shi ba. Ina son sa sosai mami. Shi ne ya tafi da kansa ya yi fushi akan ɗan abin da bai kai ya kawo ba." Duk da hawaye ne a idon maman, bata san lokacin da ta kama dariya ba. Abin da take son ji kawai kenan dama, tana son Nasir ko kuwa ba ta son sa. To menene abin da bai kai ya kawo ɗin ba Safa? Ke fa kullum a komai sai kin nuna ke yar fari ce, maza a yanzu lallaba su ake yi, balle zaratan cikin su. Babban asara ce a gare mu rasa masoyi irin Lamiɗo a wannan marar. Ki cire muskilanci da kunya da jiji da kai, ki kwantar da murya ki ba shi haƙuri. Ko ma akan menene ban takura in ji ba, in dai ba har ya kauce wa addini ba ne, ba kuma zan tashi daga wajen nan ba sai kin kira shi akan idona. Safa ta zaro ido sosai alamar razana. Mami ta gyaɗa mata kai, ƙwarai kuwa sai kin kira shi zan fita daga ɗakin nan. Babu yadda ta iya don ta ga mami da gaske take, sai ta ce, "Na yi masa text mami?" Mami ta ce, "A'a, kira nake so baki da baki." Ba ta doguwar jayayya da mami ba tun yau ba, tun ranar da ta sha mari a kan Zahardin. A hankali yatsunta suka lalubo sunan Lamiɗo Nasir. Ringin sosai wayar ta yi ba ɗaga ba. A karo na biyu ta kira amma aka katse. Ta ce, "To kin gani mami ya katse ta." Ta ce, "Kin fita a wajena ko babu sabulu. Sauran lamari ki bar wa Allah, ki sa ido, babu abin da ya gagare shi." Mami bata ƙarasa rufe bakinta ba sai ga saƙon text ya shigo daga Lamiɗo Nasir mai cewa, "Yau kin tuna da ni ne?" Ta mayar masa da cewa, "Kullum ina tuna ka." Ya ƙara turo saƙo da cewa, "Kina tuna ni da menene Safa?" Ta ce masa, "Da so da ƙauna, yarda da aminci." Ai kanka ce mai sai ga kiransa ya shigo. Dan nauyin mami sai ta kasa ɗagawa. Miƙewa mami ta yi ta fita tana yi wa Allah godiya a cikin ranta. Hakika wanda ya sulhunta sha'anin aure, Allah ne kaɗai ya san irin ladan da ya tanadar masa. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto maka wannan labari mai taken Babban Goro Sai Magogin Ƙarfe, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu a shiri na gaba don jin ci gaban labarin. Jin ci gaban labarin.